To amma kafin nan za mu roƙi ɗaya daga cikin malamanmu na wannan makaranta, kuma baƙonmu, kuma ba baƙo ba, Malam Aminu Sautu Suna, saboda yana da hidindimu da yawa shi ma. Kila yanzu in ka tambaye sai ce ma yana da sauka yau tafi biyar a gabansa. To kan mu tsare shi, nan gida ne, za mu ba shi abin magana. Malam, tsokacin da muke so ka yi ga dai Anas nan kowa ya ganta, kuma burinmu tafi haka, kuma alhamdulillah duk wanda ya san Anas cewa an fara ne da kwano, kuma cikin yadda Allah bayan wurinta na da gashi yanzu har gidan sama ma gare ta, kuma ga fili, ga wurare, ga abubuwa a ƙasa wanda ake fata a yi su. Ba mu raina mutanen da ke wannan guri ba, ta iya yiwa wani ya ji ya ɗauko mana wanda zai zo wannan makaranta domin duba ƙarin ajujuwa ko wasu abubuwa masu muhimmanci don a yi su a wannan makaranta mai albarka, wanda wannan makaranta tana da faɗin gaske na sashi-sashi da ake karatu. Akwai islamiyya zalla, akwai ɓangaren tahfiz, sannan kuma akwai ɓangaren matan aure wanda su ma suna karatun islamiyya a wannan guri. Sannan kuma akwai ci gaba na zamani wanda yaro idan ya zo zai yi tazarce, ina nufin zai yi islamiyya, zai yi hadda, kuma zai yi boko duk a wannan guri. Akwai ɓangaren tatbik wanda sai yaro ya samu wasu abubuwa na izuzuwa na Qur'ani kafin a fara ma sa mai boko, wanda Qur'anin ake fata ya fara freshin ɗin kwakwalwar nashi. To saboda haka wayannan yaran ma daga gurin su, daga ɓangaren tadbik suke, wanda aka fara da su, aka fara koyar da su Alqur'ani da abin da ya dace da haka kafin a fara sa musu boko a cikin karatunsu. Kenan makarantar ma bayan nan kuma alhamdulillah tana da ɓangaren kwaleji na islamiyya, sannan kuma tana da ɓangaren boko na boko dai zalla da sauransu. To kaga makaranta ta faɗaɗa, ba abu ɗaya ake da shi ba. Kuma wannan gurare da yadda zamani ke tafiya, akwai abubuwa na buƙatun ilimi da ya kamata a ce ana da su a wannan makaranta. To amma dai alhamdulillah haka dai ake yi, kuma abin da ake nema cikin yardan Allah ko da kashi 80 ake nema cikin 100 yana samuwa. To zan gabatar da Malam Aminu domin ya fito wannan guri ya dan ja hankalinmu game da taimakawa addini. Mutane ai haƙuri, bayan mun sallami Malam Aminu sai mu gabatar da wannan ɗalibi na ƙarshe mai sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina nufin Mustafa kenan. A Malam Aminu idan ya shirya ya fito wannan guri mai albarka in ba shi abin magana domin ya gabatar da jawabin shi. Malam, na saba ma wata addu'a, ka bari yau ma in yi ta. Allah ya malam kuɗi ya mata huɗu, kowa ya huta. Ba ku ce amin ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atal muslimin. ‘Yan uwa mahalarta wannan taro mai ɗimbin albarka na saukar littafin Alƙur'ani mai girma da yake gudana a wannan makaranta mai ɗimbin albarka, Madarasatu Anas ibn Malik litafizul Qur'anil Karimi wa Dirasatil Islamiyya. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki waɗannan ɗalibai Allah ya ƙare ma rayuwa albarka. Malamai da suka zazurce da iyaye wurin ba da wannan tarbiyya, ina roƙon Allah ya rubuta wannan lada cikin mizanu hasanati. ‘Yan uwa, addinin nan amana ne, kuma alhamdulillahi ina jan hankali ga malamai masu karantarwa su tabbatar da sun yi ƙoƙarin sauke amanar da ke kansu. Mukan halarci sauka iri daban-daban. Wata saukar idan ka je ka tabbatar yaran nan da ake yayewa ba su sauka ba. Wallahi yaro ana gabatar da shi ka tabbatar wannan da zaka banda inda ya haddace, da zaka zo ka ɗauki Alƙur'ani ka buɗa ya duba ya karanta ba zai iya ba. Wannan cin amanar addini. Kuma ala aita halin irin waɗannan yara da sun sauka fa wani ya bar karatu. Ya bar karatu gashi bai samu foundation na Alƙur'ani ba. Amma waɗannan mahaddata mun ga inda ake gara su cikin Alƙur'ani kuma suna tafi suna ɗauka. Muna fata Allah ya amsa. Malamai su yi iya abin da suke iyawa, kada su ɗauka cewa ɗalibai ba su da haƙƙi a kansu. Suna da haƙƙi kamar yadda su ma suke da haƙƙi a kan ɗalibansu. Abu ɗaya da zan faɗa, akwai wani babban limami a ƙasar Saudi Arabia cikin malamai masu da'awa cikin du'at. Ana kiran shi a Sheikh Abbas Almatawi.
Malami ne lecturer mai karantarwa. Ranar sai Allah ya mai rasuwa, sai Allah ya ma wani malami lecturer rasuwa. Wannan lecturer da ya rasu, wannan babban malami a Sheikh Abbas Almatawi, shi ya wanke gawarsa, dama ya saba ayyukan alkhairi, ya sanya mai likafani, aka ɗauko gawa ya sallace ta, aka ɗauka aka tafi makabarta. An gama tona lahad, a ɗauki gawar a soke ta a cikin kabarin, sai ta yi nauyi yadda ka san an kafe ta da ƙasa. Aka ɗaga, aka ɗaga, ya ƙi ɗaguwa. Wannan babban malami ya yi shiru, ya ga gawan nan in bata shiga kabarin nan ba akwai haɗari, saboda kowanne lokaci za ta iya lalacewa ta fashi. Sannan an jefa ta a ruwa, tsuntsaye za su gama, kifaye da dabbobi za su cinye. Sunnar da aka sunta mana, in mutum ya rasu a tona ƙasa a saka shi. Summa amatahu fa akbara. Manzon Allah ya karantar da mu yadda ake yin kabarin nan da yadda ake shigar da mutum makwancinsa. Ya ce, ya jama'a, wannan ba ƙaramar matsala ba ce, ina haɗa ku da girman Allah. A wannan gurin akwai ɗaliban wannan lakcara, akwai ‘yan uwansa, wanda ya san akwai wani abu tsakanin shi da su da wannan bawan Allah ya fito ya yi bayani. In ya biya shawari, ɗalibi ya fito ɗalibansa. Wannan malami na ne, amma yau shekara 9 ya riƙe na a jami'a. Duk shekara sai na yi kuka da ido na, ya kada ni, sai na rubuta jarabawar daidai na je na nuna mai, sai ya ce ai ya sani in dai na jami'an nan shi ba zai gama ba, in dai yana nan a jami'a ba zai fita ba, yana sani ba zai gama ba. Ka ɗauka wani abu ya haɗa shi da ɗalibin nan, ba wannan usulin ya ta ya ɗauka don wannan zalunci. Shekara 9 ran da ya rasu ya ji ya ce, ya Allah ya nuna min ƙarfin iko da abin da ka bashi a jami'a, da ni da iyaye kuka yana wahalar da ni shekara 9, Allah nuna min girman kanka a kansa kafin kiyama. Sheikh Albasul Matawi ya ce, bawan Allah, wannan malamin ka ne, lallai Allah ya nuna ka yafe masa. Ya ce a ɗaugawar a saga, ana ɗaga ta sai ta shiga kabari. Ina rantse muku da Allah, duk wanda ya zalunci daidai ƙwayar zarra tsakanin shi da wani, wallahi sai Allah ya mai da wannan zalunci. Kuma kun ga duk matsalolin ƙasan nan a yau ba abin da ya kai san zuciyar jahilci, san zuciya da jahilci. Domin yanzu an yi karatu, ina jin ɗaiɗai gidan da zaka shiga ko layuka babu hafizin alƙur'ani ko hafiza. Wallahi in yaro ya zo yana karanta alƙur'ani zaka ce wahayi ake masa daga sama. Abinda Dr. Yusuf Yaqub Arigasi ya faɗa a nan, ya ce tabbas an yi karatu, abinda ya rage mana aiki a tatbiq, ɗabbaka karatun nan cikin aiki. Muna kira ga ɗalibai da iyaye da malamai, lallai mu yi ƙoƙari duk abin da muka karanta mu yi aiki da shi don mu tsira. Wallahi barin jinin da ake yi a Najeriya, ina rantse muku da Allah, in ban da rahamar Ubangiji ba wani ɗan adam da zai kwanta ya tashi lafiya, babu shi. Akwai abin da ya tsaya min a raina har yau ina riƙe da shi, limami na garin Banga a ƙaramar Ƙauran Namoda, ƙaramar hukumar Ƙauren jihar Zamfara, yana kuka da idanunsa cikin bala'in da suka samu kansu. 'Yan bindiga suka shiga garin, sai da suka ɗau mutum 30 da wani abu suka kai su daji, sai da suka haɗa kuɗi miliyan 30 suka kai, suka ce a ƙaro 20, suka ba su miliyan 50. Sannan suka ɗaura mutanen nan suka jera su, kai za a ba wuƙa ka yanka ɗan uwanka, wallahi in ka sa wuƙa sai ka cire makoshin shi da makogoro. Mutum huɗu na ƙarshe suka ce wallahi ko an kwance su ba za su yanka junansu ba, sai dai in ma me zai tashi kiyamata ko ka bijire. Suka sa bindiga suka harbe su, mutum 35, mutum 18 suka sako. Don Allah ‘yan uwa, jinin nan har yau Allah ya kalubalanci duniya, duk da ake ga ana da attiba, ya an sami ilimin likitanci, ci gaban kimiyya da fasaha. In ka je ƙasashe manya waɗanda likitanci yayi nisa, har yau sun kasa yin jini. Jini wannan Allah ya kalubalanci duniya, shine farkon abin da Allah zai fara bincike akai a ranar alkiyama. Don haka ina kira gare mu ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu roƙi Allah kisa koda na kuskure ne, kada Allah ya sa wani ya mutu ta hannunmu. Mu roƙi Allah ko tuƙin mota kake, kada Allah ya sa ka taka wani a ce yau kai ne sanadiyar mutuwarsa. Domin ko kashe shi kai da kuskure sai ka ɗanɗana kuɗarka. Kisan kuskure kawai. In ko da gangan ne, tonar ko biyar ne Allah ya ɗora akan mutum, in dai da ganganci ne. Yanzu ina jin diya fa ta kisa, diya ta kisan kai yanzu ina jin wajen miliyan 761 da naira 333 miliyan, kaga ana dosan biliyan 1. Don Allah wannan duk dangin ko ba sai an tatuke su ba. Dan in ka kasa biya aka buga dangi babu, aka sai gwamnati ta shigo.
Ba a barin jinin mutum musulmi ya tafi a banza. Bari in karanta waɗannan ayoyi sai in tsaya. Allah ta'ala ya ce: wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina, faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah, wa kana Allahu aliman hakima. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Don haka muna kira ga 'yan uwa mu ci gaba da tarbiyyatar da zuri'an nan da Allah ya bamu. Irin waɗannan makarantu su ne kwanciyar hankalinmu da zaman lafiyarmu. Domin kullum idan akwai ilimi ana yaye jahilci, za ka samu sauƙin fitintunu, kuma za a samu taimakon Allah. Kuma taimaka ma addini ita ce sadaqatul jariya. Allah ya faɗa cikin suratu Yasin: inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kadiba Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na babban malaminmu na aqida da tauhidi a wannan ƙasa ko Afirka gaba ɗaya, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alai, a tafsirinsa da ya zo nan ya ce: mastanna lahu ba'dahum min asarin hasanin ka ilmin allamuhu aw kitabin sannafu. Duk lokacin da ka bar wani asar, wani abu wanda ana amfani da shi na kware bayan ka mutu, to matukar abin nan yana nan, to kana nan kana ci gaba da samun lada. Sadaqatul jariya ne. Annabi ya gaya mana a hadisi ingantacce: inna mimma yalhaqul mar'a min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allamahu wa nasharahu, aw waladan salihan tarakahu, aw mushafan warathahu, aw masjidan banahu, aw daran libni sabili banahu, aw naharan ajrahu, aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi hali sihhatihi talhaquhu min ba'di mauti. Mu yi ƙoƙari mu amfana da dukiyar da Allah ya bamu gabanin rayuwa ta ƙari. Kuma in za mu yi wannan ciyarwa, ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun yi don Allah. Abu na ƙarshe, mun tafi wajen wata da'awa, mu dage da addu'a a ƙasar nan. Wallahi garin da muka shiga lokacin an samu sauƙin wannan kidnappers ɗin. Wallahi masallacin garin, shugaban ƙungiya na garin yake gaya mana, malam, da wannan garin bai shigowa. Muka ce mun sani, muna da labari. A masallacin garin 'yan ta'addan nan suke zuwa, ka ji bala'i, su shiga garin. Matar mutane, matar aure, za su nemi matar da ta yi musu, su ce mijin ya kawo musu ita masallaci, a ɗakin Allah, a nan zai yi zina da ita sai asuba a masallaci. Wallahi wasu abubuwan in kana ji za ka ɗauka tatsuniya ce. Wannan abu yana buƙatar addu'o'i da tsayuwa tsayin daka, dan in ba haka ba, ba mu san inda Allah yana kama mu da abin da muke aikatawa da wasu ke girbo mana, to da ba mu san inda za mu sa kanmu ba. Shi yasa ƴan uwa, duk yadda za mu yi, mu yi ƙoƙari mu taimaka ma addini. Wani dattijan malami yana cewa, ya gaya min, ya ce, kaga malam, infaki fi sabilillahi kamar gashin hanci ne. Da Allah dan sa hannunka a hancinka ka dan ja gashin nan, ka jawo shi, ka ji zai tsigu. In ma ya tsigu sai da ƙwalla zaka ɗanɗana. Ya ce to in kaga mutum yana iya sa hannun shi a aljihu ya ciyar, ka tabbatar yana da imani. Shi munafiki ba zai bayar ba, wanda ya bayar kaɗai ya zage shi, wanda ya bayar da yawa ya zage shi, yana nan a gefe. Shi ba abin da ya iya sai surutu. Wanda duk kaga yana iya ciyarwa, ka tsige gashin hancin nan, wallahi ka tabbatar akwai alamar imani. Allah ya ba mu ikon komi mu yi shi don Allah, dan neman yardar Allah. Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu. Waɗannan 'yan ta'adda Allah ya gwara kawunansu. Kuma ba mu ce kai a sulhu da 'yan ta'adda ba, amma magana ta haƙiƙanin haƙiƙa, wallahi kowa ya sani 'yan ta'addan nan ba su gagari gwamnatin Najeriya ba. Wallahi ba su fi ƙarfinta ba. Ni ina rantsuwa da wanda ya busa min numfashi ya halicci sammai bakwai babu matokara, waɗannan 'yan ta'addan ba su gagari gwamnatin Najeriya ba. Ba a ga damar dai a yi maganin matsalar barin kawai saboda akwai lauje a naɗi, akwai goro a miya. Na bar mana sauran fassara. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.